La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah, la ilaha, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La salli ala nabi ya ilahi. Salli ala nabi ya ilahi. Salli ala nabi ya ilahi. Hayya. Salli ala nabi ya ilahi. Salli ala nabi ya ilahi. Allahumma salli ala nabi ya ilahi. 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 Muhammad Muhammad dalmahi salla alayhi Allah fi kulli zamani.
Muhammad Muhammad salmahi salla alayhi Allah fi kulli zamani.
Salli wa sallim li Ahmad man sara bil layli kay yunzara al mazaru. أنت فينا أنت فينا أنت فينا لا نعذب يا حبيب وأنت فينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wanne gari da wanne ne aka ce sun ziyarce mu? Mutan Niger, ina suke mutan Niger? To maraba da mutanen Niger, cikin garin ne?
Wushishi ne. To Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai shi ku lafiya. Sai na ina ne? Na Bakori. To marabanku da zuwa, to Allah ya saka da alkhairi ya maida ku lafiya. To sai na ina? To Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Malam Maduri, to maraba, sannu da zuwa, Allah ya maida ka lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. 65 eh. ففي ذلك الملجأ الآمن تعترف الأساتذة بالقرآن ولقلقة الألحان اتخذوا منها شباكا والحديث يحفظون من هنا وهناك ما يحلو به الصيد. Jiya mun fara da karanta abin da na rubuta a cikin muƙaddima, ba kuma muƙaddima ba, Saiful Jabbar, shekaru 20 da wani abu da nake istishhadi da shi a matsayin fuska ta huɗu, yin shimfiɗa ga fuska ta huɗu cikin fuskokin shabahi tsakanin salafiya da dajjaliya. To a nan nake cewa a cikin wannan mafaka amintatta, amintatta a zahiri amma kuma cike da haɗari a baɗini, wadda asatiza, ina nufin ustazai a istilahin zamani ba ustazai a istilahin luga ba, suke sana'a da Alƙur'ani, ƙaƙale da iya yi a muryar ƙira'a shi ne babban tarko wanda suka bai da shi miza ta mai wa'azi da alama ta tsoron Allah da biyayya ga manzon Allah. Iya ƙaƙalanka shi ne alamar tsoronka ga Allah ko ƙaunarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙaƙali shi ne ma'auni, shi ne alama ta walittaka ma. Muhimmi dai kawai ka zama ka iya ƙaƙali, to alhamdulillah ga wali ya samu, jagora na ƙwarai ya tabbata, inda ka iya ƙalƙala. Shi ne ai Bahaushe kice ƙaƙali, wannan ƙalƙala, ka iya furta harufa, to wannan tarko ya samu, sai kamawa ɗab carab, kama a kama a cafi, a kama wancan, a ɗane wancan, ma dama dai akwai ƙaƙali. Shi ku hadisi ba ruwansu da hadisul ahkam. In ka ji suna ruwan hadisai, a hadisi ne na farauta, an haddace ɗaya a can babin, biyu a can. Burin kawai shine iya abin da ake da buƙata shi za a tsitsinta a haddace, yadda da an zo wajen farauta sai a kwararo isnadi a dangane da Ibn Abbas, ko a koro isnadi a haɗi da Ibn Umar, ko a koro isnadi a jone da Abu Huraira, sannan a dangana wa manzo Allah magana, sannan a sa ƙaƙala a karanta lafazi, sai jahilai suka ji ana kabbara, sai a tafi shi kenan. Amma da aka koma cikin usulul dini bai san bihin ba, ƙaƙalan nan kawai na farauta ne, ayoyin na farauta ne, hadisan na farauta ne. Hada a koma haƙiƙar alƙur'anin za ka samu ragon maza ne a fagen ƙur'anin. Ƙalila mina laili ma yahja'un, za ka samu bai san wannan ba.
Wa bil sihri hum yastaghfirun, zaka samu bai san wannan ba. Adna min sulusayil layli wa nisfi wa sulusi, bai san wannan ba. At-takhalluq bi akhlaqil Qur'an, bai san wannan ba. Makarimul akhlaqi da aka aiko annabi dan su, bai san su ba. Amma ya haddace hadisan idza sta'anta fasta'in billah. Shikenan sai ka ji ana shauki saboda an ji aini na fita kawai, shikenan. Wannan ba musulunci ba ne. Wannan ba zai hana mutum dawama a wuta ba, wannan ba zai hana mala'iku su ba duka ba. Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wannan shine matsayin hadisi gunsu. Na malam Zakiru, baki muka yi to daga Yamai. To jama'a, ga ziyara mun samu daga Muhammadawa na Yamai, Malam Muhammad Salisu da abokansa, marhaba. Na muna musu maraba da zuwa yadda suka zo lafiya, Allah ya maida su lafiya. Allahumma rabbana atina wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata mal abrar bi rahmatika ya aziz ya Ghaffar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To Allah kiyaye hanya. Ma ya halu bihi Saidu, hadda ta takaita ne iyakan abin da hadda take daɗaɗa da shi, ko kuwa farauta take daɗaɗa da shi. Ha ana al-hafizul muhaddisul mutqinul muqri'u. A saƙonsu abin da yake nuna wa mai sauraro babu masanin hadisi mai tantance da'ifi daga sahihi ko sahihi daga da'ifi sai su, ba mai itiƙanin ma'anar hadisin sai su, ba ƙwararre alƙur'ani da ma'anarsa sai su. Wahidud dari yana tazahuri da a yau ba iri na, aka lafazin su yake, aka in ma ba su furta ba to a saƙon suna ƙunshe waɗannan ma'anonin, nuna kai a matsayin ba ya su. Faridul asri, makaɗaicin zamani, ƙami'ul bid'a, mai gwaɓi ko mai kwaɓi bid'a ya baje ta. Ƙam'i shine ka baje abu da ƙarfi, ƙama'ahu ya gallabe shi da ƙarfin tsiya. To su ne waɗanda suke baje bid'a da ƙarfi ba da rahama ba. Muballighu sunna yana nuna wa jama'a da ba su san me sunna ba cewa shi ne ki iyar da sunna, a da ba a santa ba. Tsarinsu kenan. A saƙon za ka ga yana barawa ko bai faɗa ƙarara ba, mai fahimtar abin da zai gane kenan. Da umalikan wa mazhabahu, ku ƙyale wannan maganar Maliku da mazhabin Maliku, wani abu ne da zamaninsa ya wuce da duhun kan mutanen wancan lokacin. Amma Maliku na ma me iya me sani, da suka yadda zai dinga ta'aqibi kan a ƙa'idu da fatawi na Imamu Maliku din. Wal Ash'ari wa mutaqadahu, ku ƙyale Ash'ari da aqida ash'ariya, wannan kam suna fitowa karrama su ce maguzanci ne. Alwujudu, alqidamu, albaqa'u, almukhalafa lil hawadisi, alqiyamu bin nafsi, alwahdaniyya, kaunuhu qadiran, muridan, sami'an, hayyan, basiran, zuwa ƙarshen 20 sifatan ɗin nan, suna cewa wannan tauhidi ne na maguzanci. Ba marabar mai wannan tauhidin da maguzawa, kajifa mai cewa da Allah mai ƙudura, iko kan komai, mai yin komai da nufi, mai saba da komai a kamanceceniyar halitta da mallaka da bauta, ɗaya a zati, ɗaya a aiki, ɗaya a sifa.
Kasancewarsa mai zance, mai ji, mai gani, ita waɗannan kyawawan sifofi, wai wannan maguzanci ne. Menene tauhidi a yau a gunsu? Shine ka ce Allah matashi ne, Allah yana sa zileka, yana saukowa da fuffuke, ko ya cire fuka-fukan a ɗauko shi, ko ya zo a yi masa fadanci a shimfiɗa zinari a gabansa, a gama a kuma naɗe zinaran nan a ɗauke shi da shi a mayar da shi, da Arfa ya sauko a kan raƙumi, izuwa ƙarshen sifofin da wani ƙasaitaccen sarki ma ba za ka kalli Allah ba, sarkin duniya ba za ka ga Allah da kwarjinin sarakunan duniya, don su ma sun fi ƙarfin wannan sifofin. Sarakunan duniya mazahirin su ba su karɓi wannan kwatancan ba. Za ka ga cewa in aka buga da su da Allah tuni za su gama da shi, a yadda Allah yan salafiya yake. Ba irin ma sarakunan na da ba na sosai din, na yanzu na suna duk wanda aka ce haka yake ba zai kwarjini ba. Ta yadda za a sauƙi kwarjinin Allah ɗin kuma a gunsu wannan shine tauhidi. Amma wancan Allah wanda sifofi ne na cika, wanda a ƙa'idar tauhidin mu abin da ake faɗa alwajibu kamar da yake a cikin Hayatul Islam, aqida ash'ariya tana cewa alwajibu fi haqqin Allah ta'ala ijmalan huwa ittisafuhu bi kulli kamal. Idan kana son a baka Allah a taƙaice, waye Allah a taƙaice ba a rarrabe ba, sai a ce shi ne sifanta shi da dukkan sifar cika. Duk sifar da take ta cika ce, ma'ana wadda za ta sa mutum ya san girman Allah, girmama shi, ya ƙaunace shi, ya tsorace shi, to sifar Allah kenan. Kuma dukkan akasinta mustahili ya ce haƙƙin Allah. Wattisafuhu bi kulli naqsin shine mustahili haƙƙin Allah tafs ijmalan. To dan Allah da Annabi za ka haɗa wannan Allah da wannan da na wannan Allah wasa. Allah da yadda ake kwatanta shi sai ka ji a ranka bayan ya ɓata ma rai za ka yi mai duka. To dai Allah da za a ce mala'iku guda huɗu su wawuro shi su ɗauko, a zo a gama fadanci a wawure shi a mai da shi. Allahn da bai wuce raƙumi ya ɗauke shi ba, ko da ke tun cewa idan bai fushi ba ne, in yi fushi sai an tara mala'ikun da yawa, sai sun taru da yawa, wai taiɓa yake yi in yi fushi, yi nauyi. To kun ga an koma wasa, ya zama Allahn balu, ya kumbura ya sace. Eh haka yake, mummuna ce. To saka jama'a, wannan dai shine Allahn da suka zo da shi. Ta haka suke cewa a ƙyale ash'ari da aqida ash'ari, wannan suna faɗa ƙarara, mazhabi ne ba sa fitowa ƙarara, amma a yanzu in banda dai Allah ya mana maganin abun nasu an samu sauƙi, an fara kaiwa ga haka ɗin, ta yadda waɗanda a cikinsu kansu ya suka taje kai da uriya suka fi tsare, in ka ce musu Imam Maliku sai su yi ma dariya, Imam Maliku ka sai su yi ma dariya, saboda baka san me kake ba. An yi nisa kai ka koma baya. Eh, wanda ka faɗa musu a wasu 'yan ustazan zamanin nan ka ce ya ce, za ga ya fi Malikun nan kan gado da wayewa. Haka ɗauko ta magana ta mutanda, suna ganin Imam Maliku nan kawai cutar mutane aka yi saboda kai bai waye ba. Wallahi gwanda ka faɗa masa wani Ustaz a noman sulan ko a Suleiman Kiristant da yake ganin yana yare yana ɗan jefa turanci. Ku yadda da ni, sun fi jinta a jikinsu kan ka ce musu Shafi'i, ballantana uwa uba ka ce Abu Hanifa, da suke ganin sa jahili bai san komai ba. Ni na ji wanda ya ce hadisi 17 ya iya. Ƙwarai, hadisi 17 ya sani.
Abu Hanifa hadisi ƙwaya 17 ya sani, ko arba'una hadisan bai kai ba. Kaga kenan ko ya sayyidan islamiya duk gaba suke da Abu Hanifa. Tunda dai ka samu ya sayyidin da ya daɗe da haddace arba'una, almajiransa ma sun haddace, an shiga muhtarul ahadisi, an gama, an shiga tanqiyul hadisi, tanqiyul qawl hasis, wasu kilma an shiga Riyadus Salihin, ko ta kilma an sauƙi. To sadda wannan wanda yake cikin wannan mustawa ya ji ana magana Abu Hanifa hadisi 17 ne da shi, kaga ai in ba Allah ne kare ba zai ga cewa yana bata lokacinsa. Jama'a, wannan maganganun ɗauko su nake a Saiful Jabbar. Wa shekha wa dariqahu in hiya illa asma'un wa bid'un ma anzalallahu biha min sultan. Ballantana kuma a zo kan shehunnai. Shehunnai dai da suka zama abin tsokana, a ce shehu ya zama wani abin, ana sa mai da kai wani ba gidaje, sai a ce kai ma kala shehun ne. To fa mutum an gama cimar mutunci. Adadin mun kamo hanyar wannan. Allah dai tsaye da ita albarka Ashabul Kahfi. Allah na ga nan dariƙa sun gane, in ba su gane ba Allah da ya sani. Ai arzikin wannan tsayuwar da Ashabul Kahfi da aka yi ta tsakani da Allah kan matasa ya waye, kuma kwarjinin su Ibn Taymiyyah ya zube, kwarjinin ustazan ya zube, muka dinga musu tara-tara, da ƙarshe muka dinga kutare kulu. Wannan fitsararren ya fito kamar da wasa, ya ja a ja, ya ja a ja, da kaɗan ana matso da shi da kaɗan har mu kawo shi bakin layi mu fara zura matafi, sai kuma aji ya fara wayo wayo. Daga nan idan ya arce sai a ji shuru, wani ya kuma fitowa mu samar shi ma a kaɗan da kaɗan muna tara magajiya, mu tana nashi, mu lausasa shi, in ya arce a ji shiru, wani ya fito, in shi ma muka mai a haka har suka zube a idan al'umma, har yau baki ya buɗe a kansu. A da an tsorata gaba ɗaya an saki. Da aka hani allakum, hani alli Ashabil Kahfi, qadatan wa atba'an. Wallahi wannan tafiyar tana da girma gun Allah. Wanda duk aka kashe a wannan tafiyar babu irin sa gun Allah. Da aka hani'an li hasan hukumullah, muna wa hukumullahi murna ta shahada a tafarkin kare gaskiya da ɗaukaka kalmar Allah. Muna tausayawa, muna jimami, muna kallon wulakanci ga masu wannan tsari na kashe 'yan Ashabul Kahfi. Duk da na ce ba zan magana ba sai na karɓi rahoton likitoci da suka ce a jira za su bayar. To amma karatu ya biyo ta kai, in zabarar da ku ga inda yake zama yau, shi ma mun kai shi mun binne yana kabari. Ga gun liman Ali Hawasu mun kai shi kabari. Na in ciwo iri ɗaya ne, wannan shi yasa ban shiru ba. Kafin mu karɓi result na gani a hattu bi malam tuhid bihi. Wannan tun kan ya rasu nake gaya muku, nace da tsoro, dalalar yawo nace to da tsoro, saboda shi kansa liman sai di Allah khawasul marhum akwai tsohuwar nas ce asibitin Ibn Rushd, tun kan likitocin su gano ita ta faɗa mana guba ce. Wallahi tun kan na'ura ta gano, saboda wata daɗewa tana yi, ta ce amma kun ga wannan yawon da yake fita daga bakinsa ina kyakkyawan zaton guba ya ci. Ci wannan fitar yawon, ta ce ina zaton guba ya ci. Ƙarshe ko sai gashi na'urar ta ce iyi guba ya ci. To hukumun lahi rahimahullah, ana gaya min ya kwanta ciwo, an yi hotuna na farko ba a ga komai ba, amma ya fara ne da ciwon kai mai zafi, daga nan ya shiga yanayin kwama, yau yana fita mai kauri daga bakinsa. Na ce to sai abin da Allah yi. Na ce idan da abin da za a yi na auna aunan dafi a tafi kai tsayi, ai maza Ko yawun za a ɗiba ko me ake za a yi, amma a tafi kai tsaye gun tun da ransa. Dalalayen nan, in dai magana dalalayen ce, na gani da idona da haka liman ya fara. Wannan kumfar da yansa ya koma, sai da suka fara masa wannan antibiotic a ka, sannan ya koma daga yau mai kauri zuwa ga kumfa. Kuma ta fita jini, ko da ba a ga shi ya fitar da jinin nan ba, ina ga dalili shi kun san an canja mai jini shi liman fa. Kuma sai da suka canja jinin nan ya zama na jinin ya dinga fita kuma ta bakinsa. Wataƙil fitar jinin nan ta bakinsa yana da alaƙa da sauyin jinin da aka yi mai, shi ko ba a yi mai ba. Amma yadda suka ce ciwon kai, eh, mai tsanani, daga nan ya dinga dalalar yau. Na je na gan shi da idona, irin yadda na ga ɗan uwana yanayi na ga yanayi. Na wani kuma cewa to a fa matsa masu binciken nan a matsa da tsoro, lamarin nan na hukumar ya yi kama da na Saidi Ali Khawas. Haka muna jira, ba za mu ce komai ba yanzu, amma mu ɗaya dai na kamanni ga ilimin da ido na ya nunan, to tuhuma ta ta magana guba ta ƙarfafa zuwa mu ji mai likitoci za su ce. Idan likitoci Allah ya haska musu sun gane guba aka ba wa Hassan Hukumullahi, to ina tabbata muku wallahi wanda duk ya ba wa liman Saidi Al-Khawas guba shi ya ba Hukumullahi. Kowaye mutum ɗaya ne. Ina nufin mutum ɗaya ba wai lalle wanda ya bashi ya ci ba, a'a, masdarin umarnin daga fuska ɗaya ya fito, in har guba ce bisa takadiri. In kuma sun gano wani abu ne ba guba ba, to a shirye muke musallama hukuncin Allah. Da iya kama ya zama ba shi ba ne. Haka in suka ce ba su gano ba, to guba ce. Domin ya can ɗin da aka gano tare da kayan aikin a can, sai da aka yi gwagwarmaya, kamar da ne muku bayani, na to da kuma bayanin a rubuce. Don haka da su gane guba ce da su ce ba su ga komai ba, magana ɗaya ce, sai da in sun gano wani abu daban da suka ce gashi bincike ga abin da ya nuna musu ya kashe shi. Ƙwarai wannan binciken da aka zo, injin da zai kwafi hoton. Wani yana ce min wani ya gaya mai akwai wani asibiti a Abuja da ya gaban sunansa, wai ya ce anan za a samu. Na ce to haka kake gani. Shi barista haka ya sauka, barin je in yin dawo. Yana ganin arar abin sai da mikiwa ɗin nan ya yarda da su. Yana zuwa ya dawo ya riƙe baki ce ai sun ce wannan wuta ya fi ƙarfin su. To za mu je da shi Abujan. Wanda ya mun maganan nan ya tuna, za mu tafi takanas mu je har Abujan a yi. Saboda bai dace zama kwafi ɗaya ne da mu ba. In suna yin to mu je a yi mu aji, in ba sa yin ne kuma to kaga yaƙinin da ya ba mu sai ya san ba, dan shi kansa tsaye na faɗa an je za su yi. To za mu je, Allah ya sa haka ne. To amma dai ala ayi hal dai ko an samu sun yin, kun ga ai sai da aka samu wani gu na daban, kwafarsa kawai suka iya yi yayinsa, na'urorin da suka yi shin. Saboda haka ba dole ya zama na mu samu abin da muke so ba a result ɗin nan da zai fito su iya gane mana me, dan dai a binciken su na farko da suka yi duka sun ce su ba su ga komai ba. To kun ga kuwa a shiga ciwo irin wannan kuma a ce ba komai a jikin mutum, ai ka san sai dai a ce ba a gano ba kawai, amma ba mai hankalin da zai yadda cewa lafiyar lau yake, wannan ciwon kan lafiya lau, wannan dalala yau lafiya lau, mutuwar da ya lafiya lau. Kamar da wasu masu izgili suka ce Allah ne ya kashe. Na muka ce Allah ne ya kashe, amma komai da sababi. Ko muna tuhumar wanda suka musa bayar wannan cewa da hannunsu, da haka suke ɓoye, suke son magana ta ɓuya. To wallahi Idan magana ta tabbata cewa Hassan Hukumullahi guba aka bashi, to jama'a ku shiga taitayinku. Namun jeji sun daɗa riƙa, domin bayan tonon asirinsu akan Saidi Ali Khawas ya kamata su canja hanya. Ni na tsorata tun sanda aka gaya min an fasa shago an kwashi kayan yaɗa karatu. Sai aka kuma ce an fasa na Najjar an kwashe masa shi ma. Sai kuma sai ɗazu Hassan Musa yake gayan na yano ku ce ai da Dar Talib aka fara, nan aka shiga aka ɗebe kayan aikin nasu har da kwamfuta su da kyamara kafin na hukumar lahi. Na ce kuma ku faɗa mana duniya ta san me muke ciki, tunda dai maganar rediyo ce, ban da rediyo ban da talabijin, kuma yanzu abin da aka tasan ma za a sa mun karkiya a lanyace ni ana ni motsi, an doki shashi na, an sare hannun dama, an sheƙa kamar da suke faɗa da bakinsu, sheƙaƙƙe, an kashe malawa su, kuma za a bi gaɓoɓin da ake ganin su ne nukuɗa ƙarfi na a daddoke su ma. To idan ta tabbata hukumun lahi bincike nuna dafi aka bashi, to kuna rantse muku da Allah mutum ɗaya ne aikin nan. Wanda ya kashe malam wasu shi ya kashe hukumun lahi. Kuma ku yadda da ni a tsare abin yake ba kansu ba ne. Inda fa Allah ya dubi da mu albarka addu'a tona mai aka yi malam wasu. Dan na tun a lokacin na faɗa muku tsari ne na za a kakkashe da yawa. Haka Allah ya haska min da na kalli maganar. Kuma duk wanda za a kashe ɗin nan tsani kawai ake da shi, ba shine gunzuwan ba. Rage ƙarfin jinkar ake yi, ba wanda suke hadafi illa ni. Daga duk wata gabar da suke gani barima ce da in an kwance ta zan sakwa-sakwa, to su za a yi ta biya ta daddokewa. A doke wancan yau, bayan ɗan mudda wancan ya kuma faɗuwa, bayan wata ɗan mudda wancan ya kuma faɗuwa, bayan wata mudda wancan ya kuma faɗuwa, ya zama na an tsiraitar da ni daga ƙarfi na a zatansu, wai a zatansu, a kuma kafin a kai ga ma kakkashewar rage min ƙarfi da kashe wanda ake ganin barimomin ƙarfi na ne, to zai zama mutane ma su tsorata da kansu su dinga gudu. Ce a ce a'a wai ku yi haƙuri, na yadda, na yadda, amma ku yadda da ni fa da taimakon da Allah ya na bayyana abin da aka Mal Ali Hawas, wato da abin da zai jawo mutanen su fashe, zata za su fushi Allah ya yi da ni, fushi Allah ya da tafiyar, shine abin da ake son ai a saƙon da ake son a haifar. Ai saƙon kenan cewa Allah ya yi fushi da ni, ya yi fushi da Ashabul Kahfi. To kaga kuwa dole a ji tsoro, karama tana bayyana. Ai magana kenan da Allah ya dubo ya kishinmu sai ya fara tona asirinsu kan na farko, ya kai mu gun da yanzu dai gashi shi hukumar layi ba wani bayani dai muna zaman jira kawai. Sai ya kai mu gun da buƙata su ta farko da suka fara ɗirkata, sai Allah ya tashi ballin abin tashin da sun so da su Musa, ya gagari su musawar. To kuma a haka yau gashi mun kuma binne wani yau irin wannan yanayin kisan. Lafiya lau kawai ce kansa, yadda liman ana lafiya lau ce kansa. Dan juma'a jiki ya rikice, dan juma'a muka binne shi haka hukumar lahi. Rana irin cewa mun waya cewa na roƙon in za a je buɗe Sautul Kafi a biya ta gunsa. Washe gari aka kira ni aka ce ai ya kama ciwo a ranar. To a ranar Lahadin kuma kaga yau shi ma kwana 7 daidai yau aka sa shi kabari. Yadda aka yi wancan juma'a zuwa juma'a, shi kuma Lahadi zuwa Lahadi. Wannan ciwon kai irin yadda liman shi ma ka ciwon kai, daga nan sai tsinkewar yawu sai dalala, shi ma sai tsinkewar yawu sai dalala. Auna auna a ce ba a gani, su dai ba su ga wani ciwo ba, To wallahi ba mu fara don mu fasa ba, kuma ina maimaita ta, in a kullum zan binne, zan dawo in ci gaba da aiki. In aka ga na tsaya, ni aka binne, ina gaya musu wannan. Wallahi ba mu fara don mu tsaya ba, kuma ɓallewa mun ɓalle, ba ma ƙarƙashin wani mutum, muna da maimaita har abada. Zaman kanmu muke a ɗariƙa, ko a daɗin kara muka yi, don ba wata amfanuwa da muka yi, la a addinance, la a ilimance, da mutum zai ce a ƙarƙashinsa muke, ba ma ƙarƙashin wani mutum, muna daɗa maimaita ta. Muna faɗar ta kan mu tsaye, tafiyan nan zaune take da ƙafarta, duk abin da za a yi a yi, wallahi ba za mu taɓa komawa ƙarƙashin wanda ranmu bai yadda mu bi shi ba. Muna sanar da wannan, kuma muna jiran result na likitoci kan maganar nan. Zan yi jawabi na musamman in abin da muke zato ya zama shine. Za kuma mu sauya giya, kuma za mu nuna mutum da yatsa, kuma in ta tabbata kashe hukumar aka yi, to za mu gaya hukuma ko ta shiga cikin maganar nan da gaggawa, ko kuma billahi lazala ba za a ɗau nauku a cikinmu ba sai an ɗau wani a cikinsu. Wallahi ba za mu sa ido su dinga kashe mu kawai sudan. Wallahi wallahi ta tabbata guba aka ba hukumar lahi, ko hukuma ta ɗau mataki ko mu mu ɗauka. Wallahi tallahi ta tabbata guba aka ba hukumar lahi, ko mu ga aikin gwamnati a ƙar, ko in ya so ta kashe mu gaba ɗaya mu, dan wallahi wallahi tallahi billahi ba za a yi nauku a cikinmu ba sai mun barar da wasu a cikinsu, wallahi azim. Ya kamata wannan kowa ya kwanda saninta. Ba arhace da rawukan mu haka ba kawai, ba mu tubar ba, ba mu taka ba, ba mu ci ba, ba mu sha ba, yancin mu kawai na addini. Mutum bai taba taimaka mana da wani abu ba da abin da yake taimaka mana, ko ba wata hujja a ƙasa muka ce ba ma yi, ya kamata mutum ya ba mu ya harkar san mitamu. Amma ai ta mitin ana shirya wannan rashin mutunci, miyagun 'yan kasuwa su shiga ƙarƙashin wannan al'amari, muna ta kururuwa ya zama na a ƙyale mu su dinga mana wannan kisan. To wallahi wallahi ba za ta yiwu ba. Ta'alau ila hadisi wa alimi, taken su shine fito ga hadisi da masanin hadisi. Halin mu ila maninta, domin an gaya min har sun fara rashin mutuncin a Facebook, waɗanda yake sawa cin mutuncin yana biyan suna canja suna. An gaya min har wani ɗan daudu ya fito da sunan Aisha ya fara zage-zage kan mutuwar. An gaya min haka. Eh, wani ɗan daudu a cikin amfasu ya fito da sunan Aisha, sun fara cin mutunci irin yadda suka yi a mutuwar liman. Abinda dama tsarin su kenan, banda Allah tona asirin abin, a kuma biya 'yan midiya kuɗi su ta rubdugun magana karama da kaza da kaza, ana kashe mu da guba, ana kuma zagin, ana zagin mu, ana da'awar walittaka. To ai wannan walittakan ma cewa ta ƙarya ce, ai ɓata lokaci ne. Allah ya tsine irin wannan walittaka. Inda haka waliyai suke sai mu ci Allah tsine musu. Dan ƙazami a duniya ma ba duk ƙazami ne zai iya raɓar na ƙazantar ba. Allah a 'yan duniyar da ba su da alaƙa da lahira ba su yadda da ita ba ma, akwai wanda tsarkin ransu da kyan tunaninsu in za su mutu ba za su yi wannan abin ba. Kuma kar ku manta shi hukumar lahin nan dama ina da labarin sun ta zabarin sai sun mai da shigunsu, sun yi iyayensu akan sai ya daina zuwa ɗaukar karatuna ya koma ɗaukar nasu. Ya nuna cewa ai shi ba ɗaukar karatu ne kawo shi Ashabul Kahfi ba, ɗalibinta ne. Ballantana kuma yanzu ya barta saboda ɗaukan wani karatu. An fai wannan attabun fa. Al'amarin da ya sa dama zai zama a lamba, kuma suna ganin su a tunaninsu Wannan karatun nan da ake tutturawa shine masdarin ƙarfin tafiyar tawa, ba Allah ba ne. To shikenan, a muje kun kashe hukumar lahi, to kuma ya rage yanzu Musa ido mu gani shin tafiyar za ta yi raunin? To shine mu abin da muke cewa, mu a iya sanin mu ba hukumar lahi ba ne, ba ‘yan uwansa ba ne suke yaɗa wannan al'amari, Allah ne ke yaɗa abinsa. Kuma babban abin da zai tabbatar musu da haka, bayan yanzu sun kashe hukumar lahi, to muna tabbata musu sa ido bakin ciki za su gani ya ci gaba gare su. Ba wani abu na farin ciki ko murna da za su gani. Za su ga wannan makaranta tana ci gaba da yaduwarta, za su ga wannan tafiya tana ci gaba da yaɗuwa, za su ga ɗariƙar Ƙadiriya jannatiya tana daɗa ga yaɗuwa, har baƙin ciki ya kai su kaburbura bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Ba rarrashi, ba gudu, ba ja da baya. ‘Yanci ne Allah ya ba mu, addini ya ba mu, dokar ƙasa ta ba mu, al'ada ta ba mu, hankali ya ba mu. Ba a taɓa addini dole. Ba wani mutum da zai ce dole ka yi addini ƙarƙashina, babu shi, sai da in annabin da Allah ya aiko. Shi kaɗai ne wajibi addini ƙarƙashinsa, domin shi ya sanya za a yi shi. Amma in ka ɗauke shi, duk wanda ya ce sai an yi ƙarƙashina ɗan fashi ne. Gaya masa shi ɗan fashi ne. Addini ra'ayi ne. Wanda ya dai bi ka bi ka yana da ra'ayi, wanda ya ce ba zai bi ka ba yana da dama ya ƙibinka, dan ba a saukan maka da addini ba. Ƙadiriya kuma ita ma addini ce, ba a saukawa da wani Ƙadiriya ba. Ko shi Abdul Qadir radiyallahu anhu ba zai ce sai kun yi Ƙadiriya ƙarƙashi na ba. Ma dama ya yarda Ƙadiriya ibada ce da da'a ga Allah, to ai ba shi ake ba kenan. Ko shi ba zai ce sai kun yi ta ƙarƙashi na ba. Domin Allah kalli idan sunan Ƙadiriya intisabi ne gare shi, ayyukan fa za a iya cire sunan, ai ƙadiriyar ba sunan. Allah ya tsare shi. Wai ƙarshen zance kenan. A nan muke daɗa tabbata walittakar sarkin yaƙin Shehu Usman. A irin abubuwan da ya fuskanta, daga ciki ya samu saɓani da wasu daga ƙadirawa. To a duba irin kyakkyawan misalin da ya bayar, ba a taɓa jinye tankiya da su. A albarka wannan haƙurin da ya kuma mafi yawan waɗanda suka ce ba su yadda, dama shi bai taɓa cewa shi shugaban Ƙadiriya ba ne. A aikace ne ya zama na ta zama ƙarƙashinsa. To an samu waɗanda kuma ba su gamsu da su zama ƙarƙashin nasan ba. Bai taɓa tankiya da su ba, kai kalma mara daɗi. Hasali ma girmama da yake musu ma baye waɗanda suke tare da shi dan daɗa kwantar da hankalinsu kar fitina ta faru. Albarkacin kuma wannan iya takun ya zama mafi yawa duk gidajen nasu yanzu sun dawo kuma malam ƙarƙashin sarkin yaƙin. In banda yanzu da aka kuma tarwatsa ƙadiriyar, da aka samu da aka samu akasin. Aka samu akasin. Ƙwarai kuwa wannan kalmar da kake faɗa ba kowa zai gane me sadda aka ba wa malam kujeru daga Wizaratul Awqaf ta Iraki, duk irin waɗannan ɗin wanda duk ya cancanta mafi yawa duk ba sa ƙarƙashin sa a jagoranci. Aka dinga sa sunayensu, yana cewa magana ce ta Ƙadiriya, Ƙadiriya ta kowa ce. Duk aka suka je ayari ayari aka yi ta tafiya, ba wanda bai sa ba. Ba da sunan wance, ba da sunan wance, saboda me? Duk ƙadirawa ne, ba sa ƙarƙashin sa, amma shehunai ne a Ƙadiriya. To wannan shine yake daɗa tabbata mana ba ƙaramin dattijo ba ne wannan ba Allah. Wanda shi jayayya aka samu ba ta wasa ba, ba ta wasa ba. Wanda su kuma a yanzu masu wannan abun dole ce fa ta sa aka burtse musu. A bisin ma aka rasa da ya za a bisu. Inda duk za ka yi su suka dinga kunna wutar su hana ka bin. To kuma a ƙasar nan ba aiki. Dama ba wani aiki da ya kai su, kujera ce kawai aka hauta. Ba aiki da ya kai su guda ɗaya da mutum zai ce ga wata bajinta da na yi da ta cancantar da ni in zama shugaban ku. Babu ɗaya. Babu ɗaya.
Sai akasi, sai akasi. To ayyukan zaka ga waɗanda za su nuna mutum bai cancanci ko muƙaddami ya zama ba, ko muƙaddami. Tunda da yanzu wannan fitinar an ɗauke ta fa tun da ana maganar gari da gari, unguwa da unguwa, yanzu ta zama har gida da gida, gida da gidan cikin mace ɗaya ake shiga a kunna fitinar. Da an san da mutum yana zuwa guna sai a tunanin wansa ko ƙaninsa da suke uwa ɗaya, sai a je a ja shi, sai a bashi kuɗi a kunna musu fitina ta cikin mahaifa. Yanzu tana nan an haɗa ta da yawa a gidaje, gida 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 ake zama ana tittinawa. Gida kaza sai a ce a je a ɗauko wani, kuma galiban sai an ce a nemo wanda suke uwa ɗaya in akwai, don tafi zafi. In babu uwa ɗaya sai a nemo uba ɗaya sai a haɗa. Haka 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 daidai buƙatar da aka samu. Tun ana magana gari gari, da an ce ga Ashabul Kahfi a wani gari, in zai yiwu a fasa ta to shine, in ta ƙi fasuwa sai a ce to a dasa wata ƙungiyar a gefenta ta hana ta tasiri. Magauta na can na su sha'ani. Wanda a nan na saba misali da waɗanda suka ci amanar suka ji kunya. Na saba misali a wurare da dama da wasu garuruwan, sannan tana gari gari ne da har yau ɗin suna cikin nadama, kunya ta hana su su nuna mun, ni kuma na ga nadamar idan dina su, kuma na musu mursisi. Da akwai wanda suka latsa ni na ce ai ba na gini da tubalin banza. Dan akwai garin da tun da ran malam ni na riƙe kafan shanun mahaukacin sa a garin, sai da sanyi ya kama ni na ɗibi ciwon ƙashi, saboda dabdalar da nake gari ne da ake ruwa. In zo a kama ruwa a gama, in fara majalisi in gama ana kyala ruwa, ɗakin da za a ajiye ni rima ta rufe ni, kamar in gama in fito sai in dawo da ciwon ƙashi. Tun daren malam duk shekara aka zai ce tafi, in siddi in tafi, sai da ta kaga in je garin sau uku a shekara ɗaya. Amma fitinan na tashi aka gayyato su, aka musu roman baka, aka nemi agajin su, suka dare suka janye mu, sai suka koma gurin halaka ni. Mutumin da ba su taɓa ganinsa a maslaharsu ba, ba su taɓa tsintarsa a dagarsu ba, bai taɓa ba su gudunmawa ta kai tsinken sakace wajen mai da mashi ran gaba tsakaninsu da magautansu ba. Na ƙari rayuwata ni kuma a wannan aiki, ko na je har garin na yi ko daga nan na yi a kai musu kaset, suka ga amma su bi wannan san rai na mutumin da shi ba ƙaunarsu ce ta sa ni. Wallahi duk garuruwan da ya ja in yana ƙaunar su kar Allah ya ƙaunace ni. Ba abin da ya jawo wannan neman mutanen na yanzu ɗanɗana daɗin su cewa ana samun kuɗi da su, shine fa abin da ya jawo mutanen suke da kima a matsayin kadara ake neman su, dan me a nemi kuɗi da su, shine fa karatun. Ƙauna babu ko ta sisin kwabo. Mu muka ƙaunaci mutane ba dan komai ba, dan Allah, dan kishin aƙida. Amma wannan ga yadda ake musu ana ne fa dan me a tara su a jika ai kadara da su, a nemi kuɗi da su. Kuma aka samu mutanen banza a haka suka amsa. Mu ne muka ƙaunace su dan Allah, muka ba da rayuwarmu don mu ceci rayuwarsu. Sun sani suna da hujjoji a kanu, amma suka ga a rushe mu, a kashe mu, a baje mu, ba ruwansu, saboda ana cewa ba ga shugaba. To ba wani abu ne shugaba, cancanta. Wa alam ukhayya hudita qawlata nasihin innal ula la tanbaghi li musakhadi qaminun bihabun suran aribun huwalun mutagafilin an kulli ma budilin adi mutashammirin fi kulli haqqin ajizin. Ɗaya ɓangaren kenan. Ya jama'a, ina mana ta'aziyar hukumun lahi, mun yi babban rashi. Wannan sunanta yawmu shahid hukumullah, wannan zama sunansa ash-shahid Hassan hukumullah. Za mu shirya a ramramin Majalisi. Rana ita yau in Allah da ba zan ja da tsayi ba, a gaya dukkan rawuyoyi, a sanar da dukkan zawuyoyi, a gayyaci dukkanin Muhammadawa su zo mu je mu jaddada zawuyar Ashahid Hassan Hukumullah. A gaya wa waɗannan matasa da ya tara yake ta nuna musu Allah, su zama ‘yan halal, su haɗa ƙarfi ya zama na wannan dalilin daɗa motsinsu ne, su fitar da wanda za su naɗa a matsayin Hukumullahi, ya ɗora kan inda ya tsaya. Ya kafa makaranta, to makarantar nan ta daɗa bunƙasa. Ya kafa rawiya ta zikiri, rawiyar nan ta daɗa bunƙasa. Wannan aiki da yake na yaɗa kaset jihadi ne, to muga ya bunƙasa. Kuma za mu sa idan mu gwargwadon iko abin duk da za a yi na dafawa gurin za mu yi. Su fitar da wanda za mu naɗa a matsayinsa. Zan yawa na je rana ita yau, karatu na yau na rana ita yau a can zan yi shi. Mu sake assasa rawiyar Hukumullahi. Sannan mu kuma ɗauko ayari mu tafi gidan Ƙadiriya mi sallan magarba. Kuma muna jiran farauta ta gaba wayi. Ni dai duk wanda aka farauta ne min murna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗaukaka ce, wallahi shahada ce. Muna gaya musu muna jiran farauta ta gaba wayi, amma ɓallewa fa an ɓalle, ɓallewa an ɓalle ba tsoro. Farauta malawa su ƙarar mar ƙarfin gwiwa ce, farauta Hukumar lahi ƙara ƙarfin. Muna jiran na uku. Kuma kuka ga mutu, balle mu dama da muke ran mu a tire. Masu dish ma da satellite suka ga su buɗe ƙofar mutuwa, balle mu da muke library kullum. Ko yau littafi aka kawo mujalladi manya, a ɗaiɗayansa biyu biyu ne, 45 ne, kun ga 90 kenan. Kuma a yanzu ɗin nan ma ban zauna ba sai da na abin da bature ke cewa disbajin ɗinsa, sai da na kau da budurcin littafin kafin in fito gunkuna. Ba kun ga mu ba mu da wani tsoron mutuwa. Ni yanzu wallahi ban san yadda ake, wallahi ban san yadda ake kunna dish ba, wallahi ban sani ba, wallahi ban san yadda ake kunna ta ba. Da yawa fa murya din za a rage ko a ƙara. Akwai yarinya nan Raihana wadda na kai ta karatu, sai dai ta kwala mata kira, ke zo ki rage min muryan nan. Saboda haka wanda ma yake gaban dish kullun ya ga buɗe ƙofar kashe kashe, balantana mu da aka san mu a daga, a dawa da cikin gida. Masu yin karatu a ƙofar labirare ma suna zura da gudun barawo ya shigo gida, suka su buɗe ƙofar kashe-kashe. A zuba, a zuba, mu dai jira sakamako ya fito. Eh, a jira sakamako ya fito. A ba za mu ba da oda ba, ai za mu kuma bin ka'ida. In aka kashe hukumar layi za mu kuma tafiya gun hukuma, mu je mu kai mata, mu ce gashi an kuma kashe wani. Mun yi biyayya a baya, kuma gashi an kuma kashe mana wani irin wancan kisan. Kuma fa kun sani rai fa yana da daraja, ba zai zo ba ai wannan faɗa yadda za mu iyar, ba za ta yi ba ta kashe mu muna kallo. Mu a gunmu in dai da hukuma to a hana wannan abin a fili ba a ɓoye ba. Jiya nake gaya muku, shekaran jiya kai, makota na nan na shigo suka biyo ni da jikinsu na rawa. Dattijan nan Allah ya musu albarka, hankalinsu a tashi, su da kansu sun ga ana min wani irin bi da mota bus irin wanda ake cewa kwamfuta ce ko foma. Makota na unguwan nan sai suka shaida wannan motar ba lafiya ba. Nan suka shigo ayari guda suka ce motar nan yanayin da muka ga ta biyo bayanka da yadda muka ga ta juya ta fita, wallahi ba mu yadda da ita ba. Kun ga ya kamata duk a kalli waɗannan abubuwa, ya kamata a kalli waɗannan abubuwa.
To jama'a, halummu ila man intaha ilaihi sawab. Ku to suna da'awar su ne suka kure ga sanin daidai. Haka za yanɗaliqu hadisu sinni safihul hulmi. To wannan ita ce mafarar da'awa ta wawaye a hankali masu ƙarancin tunani, kamar da manzo Allah ya kwatanta su. Yu'arrifu nafsahu bi shattal anawin fi hadhihi suqi sauda. Yana wa kansa tarifi da adireshi daban-daban a black market ta addini. Mutazahiran bil ghirati al kitabi was sunna, amma da da'awar wakicin alqur'ani da sunna yake. A wallahi sana'a kawai yake, ƙarya yake, yafi kowa nisa da alqur'ani, yafi kowa nisa da sunna. Lakinna yadahu al-asima min tahtil gida'i tatasallamu ajraha min matjar sharikati diniya. Hannunsa ta bayan labule yana zirawa ana biyan sa albashinsa na ladan sunnar da gemun da ɗage kafar wandon da kakalan, ana biyansa daga kamfanin nan na cinikai ta da hadar addini. Yabi'u dallul mudillu dinahu bi aradin min ad-dunya qalil. Batacce mai batarwa yana si da addininsa, kuma abin takaicin waɗanda yake afkawa a muƙabilin cinikin, su kuma a zaton su addini suke, nan ku kawai siye da siyarwa ake da sunansu. Mutazahirin bid da'awati wal ghirati wat tajdid, amma a zahiri yana da'awar jaddada addini ne, gusar da bid'a yake, kau da abin nan, tabbata sunna yake, amma wallahi ƙarya yake, bai da alaka da sunna ta manzo Allah ko ta kusa. Wannan shine dalili na ɗaya da nake gaya wa wancan abokin hira nawa, kafin daga nan wannan hira ta juye ta zama ciki na albarka. Wannan ciki ya girma a haifi wannan matashi mai albarka wanda na sa masa suna Saiful Jabbar. Dalili na biyun ce alƙauli sha'ir. Sababi na biyu da ke kawo wannan musiba, mawaƙi na cewa: uqallibu kafi la ara gaira sahibin yamilu ma'an na'ama'i haisu tamilu. Uqallibu kafi kuma ba kafi ba ne, a gyala ɗarfi ne, ɗarfi ne a gyatta baiti. Uqallibu ɗarfi, ina jujjuya idona, amma la ara ban ganin gaira sahibin sai aboki, yamilu ma'an na'ama'i da yake karkata da ni'ima haisu tamilu inda ta karkata. Yau zamani ya zama ina ni'ima take mutane su karkata. Sai ya zama a salafiya aka ga ana yin kuɗi, nan da nan Ustaz ya juye ya zama mawadaci, ya zama mai gani da ido biyu. Yanzu a dinga damawa da shi, ka ji shi a can, ka ji shi a can, duk wani appointment su ake laluba a wadan a zauna lafiya, ko dan ra'ayinsu ko dan tsoronsu. Haka ne? Ka gansu yan tsurda gari, amma an tashi ɗiban waɗanda za a ba appointment a kaso 10 tara duk su ake rabawa. Saboda da farko sun fiye kisisina, sun fi wayewa, a sha'awance su 'yan duniya sun fi sha'awarsu, kuma ta fuskar maslaha suna tsoronsu. Da haka yamilu ma'al na'ama'i haisu tamil. Gari kamar na Kanon nan, haka har gobe ake. Duk da dai lal asafi shadid, in an bi ta ɓara abi ta mabi sau. Akwai wani gwamna da aka yi a Kano, ya tara malaman ɗariƙa. Ya ce, ku malaman ɗariƙa, matsalar ku bincikenmu ya nuna jama'a ku sun fi yawa a garin nan. In lallaɓa ne ku ya fi kamata a lallaɓa, saboda ku ne da ƙuri'a. Amma matsalar ce duk a zaune kuke, waɗancan tsirarin duk a tsaye suke, in an tashi su muke ganowa. Haka ya faɗa Allah, wani gwamna ƙarara ya ce to, ya kasa fassara karatun. Amma da ya ja baki, ya ce a tsaye suke, in mun tasu su muke ganowa, ku ga yawan tsaya duk kuna zaune, ba ma ganin ku. Sai kuma mun nemo su don mu zauna lafiya, sai a ce mun yi ɓangaranci. Ya ce ya kamata ku dinga miƙewa tsaye kuma. Wallahi, ɗan siyasa ne ya faɗi wannan. To matsalar ai magana ya yi. Yanzu daga fara gwamnatin waccan da ta wuce da wannan da ta zo, Ina son malaman ɗariƙa su haɗu su nuna mana me suka yi wa ɗariƙa a gwamnatance a matsayin jansu da aka yi cikin gwamnati, su ce ga abin da muka yi mata. Sai gina gidaje kawai. Duk wani abu za ga gida ne kawai, daga gida sun canja gida shikenan. Canja gidaje da ƙara aure. Amma su a nuna a ce gu nawa ne da da babu su yanzu suka kutsa tsakanin masallaci da makaranta da damammaki da suka tura jama'arsu, ka ce su su nuna. Bayan an gama gwamnatin waccan ta ANPP, biki suka yi na nasarorin da suka yi, cewa suka yi masallaci kawai a wannan gwamnatin an gina musu sama da 600, yayin da ban san guda shida da aka gina ɗariƙa ba. Yanzu da za a ce ga ɗaya nan, wannan ɗariƙa ne, wannan izala ne, haka ake. Kwamishina ɗariƙa, mataimaki izala, kwamishina izala, mataimaki ɗariƙa. Tara tsamo 'yan ɗariƙar, nuna su, tambaye su. Ciyamomi, da mambobi da aka yi musu a hukumomi daban-daban, da kwamishinoni da aka yi musu a hukumomi daban, me kuka yi wa ɗariƙar? Za ka ga babu. Su ka tambaye su me suka ka samu a burtutu. An gina masallaci a zamanin tenuwar can da ta wuce, da yarjejeniya aka gina shi a kwanar Dawanau, ba kwanar Dawanau ba, can wajen hanyar Kunya a Doka, na 'yan ɗariƙa ne. Amma aka samu wani mai timbi a izala da ya sa hannu ya murɗe ya ƙwaci masallacin, duk gayyarsu suna ciki, ya ƙwato. Mataimakinsa sai da aka zamo mai bila da stati aka sa a ɗariƙa, ya ƙwace ya ƙwato. Kwanan nan haka aka yi a Dala Local Government, Bakadire da ya mutu, wani mai timbi a izala ya ƙwace kujerar Bakadiren ya ba ɗan izala, ta wuce. Wanda dama alhamdulillah ni yanzu na ɗauka wa kaina layin irin wannan rigimar, in dai ba abin da yake ƙarƙashin tafiyar mu ya shafa ba, na daina shigarta. Duk wanda ya shiga irin wannan rigimar, in dai ba a ƙarƙashin ri'ayar tafiyar mu yake ba, je can kowa ta su tafi shi, ba da mu ba. Wa kulluna na'lamu. To jama'a, saboda karatun yau na alhini ne, zan tsaya a wannan gabar. Ina mai ihda'in wannan zama ga ruhin shahidi Hassan Hukumullah. Rana ita ya samu zuwa nan ne? Ya turo wakilinsa. Yanzu yau da wakilinsa a nan ko bai samu zuwa ba? To Allah karɓa. Jama'a, abin da nake cewa da ku, a muhimmanta wannan ga yadda na bayar, a muhimmanta ta. Mu je rana ita yau mu nuna wa hukumullahi ƙauna, ba kuma hukumullahi za mu nuna ƙauna ba aƙidar mu, domin dai yanzu wannan farautar tasa an yi ta ne saboda ana tuhumarsa da yaɗa aƙidar gaskiya. Shikenan, da yanzu abin da suka fara faɗa kenan, sa ga da yadda za a yaɗa sharri. Ka gani magana ta fito, me laifinsa? Aka san yadda aka yi, shi ma aka lallaba aka ba shi guba, ko ya ko kwankwada yayi, ko kuma a tuwo ya ci, ko a abin sha ne. Allah masani. Amma wasu ya alamin lazina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Allah ya rantse ba zai bar azzalimi ba, ba zai bar azzalimai ba, ba zai bar zalunci ba. Ina mai daɗa jan hankalin ‘yan uwa a daɗa taka tsantsan, duk da an san ɗaukaka ce, shahada ce, amma wannan ba zai sa kawai mu mai da kanmu kamar tumaki ko awaki a ta kashewa ba.
Ayyid summa tawakkal. Mu iyayi wajen taka tsantsan da mutanen nan, musamman maganar ci da sha ɗin nan. To fa yanzu sai dukkan ku kun ɗau mataki akai, sai kun yi a hankali. Hatta maulidai ƙwarai a nan tafi ma, tunda dai za a iya samun mutum ɗaya a cikin 10 ɓata gari, shi kaɗai ɓata gari a cikin mutum 10, a shirya da shi can aje a zauna a yi mitin dan gwanayen haka ne, a ce to a gayyatowa ne a nan a baka kunun zaƙi ko kulura, an kuma bashi ya matsa. Ai a hankali, ai a hankali. Ran Juma'a nake gaya muku, na ce to ciwon nan na hukumar la'i da tsoro, saboda na ga na liman kawai dan dai kar ya tashi ne ya ji karatun ya ji ba daɗi. Wallahi. Amma kamar muku gaisuwarsa. Saboda ni ina kiyaye da wannan, saboda magana ta wannan nas ɗin ta tsaya mun, sai ta zama wato tun da ta faɗe ta, tun kansu faɗa ɗin sai ya zama ita ta fara kashe mun shi, sai ta ɗebe mun hasu saboda magana guba da ta yi. Ta ce faɗan wannan ka ina jin fa guba ya ci. Nas ce, amma tsohuwar nas ce, ta daɗe tana aikin asibiti. Sai na ga baƙinta, ta banni man in ji da abin da nake ji, nar ina raja in zai tashi. Tunda ta faɗan wannan sai zama na fara makoki tun lokacin. To ita ce ana faɗan aka ce ai yau ne yake ta dalala daga bakinsa. Sun auna sun ce ba su ga komai ba. Sai na ce ba rabin zance, ni dai a raina na ji shahada zai. Wannan abu haka aka yi kamar wasa, sai gashi ƙarshe dai an sa ɗan uwana akwati ina kallo. Guba ta kashe shi, kuma sun ci gaba da alfahari da guban nan, suna ta faɗar ta guban waliyai ce, guban waliyai. To Allah ya tsine wa waliyai masu guba. Allah ka wulaƙanta su, ka tozarta su, ka ɗaiɗaita su. Mu yi ƙul huwallahu ahad gaba ɗayan mu kafa uku, hadiya ga ruhin ash-shahidul masmumu Thani Hassan Hukmullahi rahimahullah. Allah ka ji kan Malam Hassan, ka gafarta wa Malam Hassan, ka ɗaukaka darajarsa a shahidai. Na. Ai Allah ta'ala irin waɗannan abubuwa na alkhairi za su bi mutum inda duk yake. Ai wanda ya mutu mutuwa irin wannan akan aikin Allah, ai bai mutu ba. Rayayyen da yake sharri irin wannan shine matacce. Gwamma mutuwarsa da rayuwarsa shine bai sani ba. Wanda Allah ya raya shi yake irin wannan aika-aika, Allah baya ƙaunarsa. Gwamma ce uwarsa mutum ta barinsa Allah. Dadda aka tona kabari aka sa mutum da irin wannan kwamacalar, wallahi sai ya ce ya laita ni kuntu turaba. Wallahi, wallahi rai agun Allah ba ta ɗan adam ba ko ta dabba. Kishin da yake nata inda an sani da ba a kashe rai ba da haƙi ba. Banda la'anan ne taɓaɓɓe da Allah ya tsine mai, ba wanda zai tunanin kashe rai in ba da umarnin Allah da haƙƙin Allah da manzansa ba. Su ma kuma ba inda shari'a ta ba wani mutum farar hula ko shine shehuwa dama ya kashe wani rai don haƙƙin Allah ya rataye kanta. Akwai mahukunta da su Allah ya ɗora wa alakin kisa in halin kisan ya kama. Laifi ne ko da hukuncin kisa ya hukunta mutum, kai ba hukuma ba ka kashe shi. Ballantana mutumin da bai ji ba bai gani ba, kawai saboda ya ce baya ra'ayinka. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa tajawaz anhu afihi waj'al al-firdaus al-a'la maswana wa maswahu واجعل هذه الإخلاصات فداء لنا وله من النار بجاه النبي المختار وصابة الأطهار من المهاجرين والأنصار. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فلما آسفونا bakwai.
Akwai halka da ya tsara duk shekara yana yi, rana ita ko tana nan ma za a yi, Allah ya yarda za a yi kwana tana nan za a yi.
Wa iz qataltum kafa bakwai. Yawma idhin tuhaddisu akhbara bi anna baka tuhaddisu akhbara. Yawma tubla sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir bakwai. Alam tara kafa ɗaya. Laqad ibtagawul fitnata bakwai. Allah ka tabbatar musu da shahada, ka tona asirin makasansu, ka bayyana mana zahirinsu, ka ba mu ikon bin haƙƙin rawukansu, ka toshe, ka doɗe biyan buƙatar waɗanda suke wannan ta'addanci, ka nisanta su da farin cikin duniya da na lahira, ka gaggauta ƙasƙanta su da tozarta su da wulaƙanta su don girman ma'aiki Allah, ka mai da su aya ga 'yan baya saboda girman manzo Allah. Yanzu ake gaya mun akwai da'irar da ya kafa ta kwanan salati na takuta duk shekara yake, kuma sun sha zuwa masu same ni da ayarinsu na zikiri, yanda ke jan waɗannan matasa da ya tara ya nuna musu Allah, ai ta zikiri, ai ta zikiri, ya kwana yana salati da safe ya kwashe su su ta yawon zikiri. To yau za a yi ta, kun ga yau ne ranar yi, ranar da ya shiga kushewa. Kuna gani yadda nake faɗa muku, kowanne a cikin mu sai kun ga wata ɗaukaka an keɓance shi da ita. Radda ya dasa wannan alherin ranar Allah ya karɓe shi ya shiga kabari dan ya karɓi wannan tukuicin. To aje a taru a cika a gun, aje a taru a cika a raya gurin, a wayi gari kamar da aka saba a raya gurin. Allah ya kai masa ga kabarinsa. Sannan azumin da za mu tashi gobe da shi sai a daɗa yin al'amara a fito da wuri, dan dai kun ga gashi abinda kullum nake faɗa muku kenan. Ci gashi hukumar layi matashi ne ko auren fari bai ba. Yau gashi abinda ake ta cewa a yi taka tsantsan ɗin saboda gudunta ta ce mutuwa, ba kuma ita muke gudu ba, Allah muke gudu, shine haɗuwa da Allah. Ake cewa ai guzuri, ai guzuri, ai tattali, ai tanadi. Shehunmu yake ce mana mu yi ƙoƙarin guziri dukkan mu, kar mu saki, wallahi in mun sake ma faɗa niranu. Abinda annabi yayi shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba mu bar wa shaiɗanu. Ɗan yaro kar ka zaton mutuwa tana ladabi ta hankuri maka har ka tarar da shaikhanu. Tilas a gicciya makara ba ka ƙara ganin gidanku ko gyati maka bare fa ikhwanu. Zuwa ƙarshen wannan nasiha da ya rufe littafin da ita. Yau gashi wa yake zaton cewa hukumar lahi yau zai shiga kabari? Ba wanda yake wannan zato. Yau gashi ya shiga, alhamdulillahi, ya shiga cikin karama akan aikin alkhairi. Muna alfahari da shi, bai mutuwar kaskanci Muna gudunsa ba, wadda wasunmu ita suke. Ai sun yayyama, duk wanda zai faɗi cikinsu baya irin wannan faɗuwar ta karamci, ta ƙasƙanci haka suke yi. Ya mi rabbi ya rabbi ya Allahu, Allah kai ta ƙasƙanta su, mu kuma Allah kai ta ɗaukaka mu bi ta'a, wala tuzillana bil ma'asiya. Ka fasa gayyarsu, ka tarwatsa rundunarsu. Kuɗi suke gadara da su, banda su ba su da kamai sai kuɗi. Duk wanda ka gan shi a jikinsu ƙarya yake, da kuɗi suka ja shi. Ƙarya yake, kowa ka gani a cikinsu Allah, sai dai in wanda rashin sani ya kai shi, wannan kaɗai za ka cire. Wannan kuma namu ne, duk da suka gane za ka ga sun fito, dan suna ta fitowa, suna ta fitowa, suna ganewa ba Allah a abin, duniya ake nema da abin. To irin wannan muna musu uzuri, amma wallahi duk wanda yana sane yake tafi akwai maslahar duniya. Wasiwakum sawwadatul bayda wa safra'u ita ake. Bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Assalamu alaikum jama'a, an saurari karatun Ababil na 24 kenan da 25 kenan, wanda Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna, ya gabatar. An yi wa wannan karatu take da Ash-Shahidul Masmum Asani Sheikh Muhammad Sheikh Hassan Hukumullahi, wanda a wannan rana Allah ya yi masa rasuwa, Allah ya ɗaukaka shi da shahada, Allah ka ji kansa ka jaddada masa rahama. Sautul an gabatar da wannan karatu a Jami'ar Rasul ne gidan maza, wato Jami'ar Qadiriyya Riyadul Janna, wanda Sautul Kafi Studio ta ɗau nauyin karata mu muku wannan karatu. Don neman ƙarin bayani a iya neman ma yar mai Shinkafi, a yar mai Shinkafi ko kuma wato gidan Sani Sani Daura yar mai Shinkafi, ko kuma a kira lambar waya kamar haka 080 67169361, ko kuma a kira 090 30190619. Wassalamu alaikum, ma da karatu na gaba.